ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.
محمد نبي الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بخير سلوك إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Bakara, aya ta 58.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na'am. Idan kun tuna inda muka tsaya a jiya, magana Annabi Musa da shi da mutanensa. Mun ga yadda Allah ya tsiratar da Musa da mutanensa daga hannun Fir'aun. Mun ga kuma yadda Musa ya zo ya zaɓi mutane 70 ko wajen ganawa da mahalicci. Muka kuma ji irin abin da ya wakana na irin zantukansu da Allah ya kashe su kuma ya tada su. Muka kuma ga yadda Allah ya ce ya kawo abincin da zai ba su, kada su ɓoye, su ci kawai su bari. Amma suka saba ko?
No.
To ga wani bayani nan. To nan kuma Allah na ba mu bayani ne. Wa idh qulna lahum, yani yayin da muka ce da su, ba da khuruji min tay, bayan sun fita daga cikin ɗimuwan nan 40 sanatan yatihuna fil ard. Kun gane? Eh, domin lokacin da aka ce shiga cikin alƙaryan suka ƙi, bayan an halakar da Fir'auna, gagari ku shiga da komai, an gane? To wannan taurin kan Allah ya hura su shekara 40 sun ɓace a cikin daji, sun a ɗumauce. To wannan bayani muka ce da su, udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan gari Baitul Maqdis. Idan kun shiga garin, fakulu minha haisu shi'tu, ku shiga cikin garin ku ci daga duk inda kuka so, ragadan, abubuwa ne masu yalwa, la hijra fi, babu abin da za a dakatar da ku daga ci. Komai kuka gani kuna dama ku ci, mun ba ku dama, amma akwai sharaɗi ɗaya. Kun gani? Sharaɗin guda ne, ga abin da za ku yi. Wadkhulul baba sujjada, in za ku shiga ƙofan garin, ku shiga kuna masu ɗan sassau da kanku haka, alaman sujjada. An gane? Ku ɗan kwankwan da kanku hakan nan. Wa qulu, ku runga cewa mas'alatuna hittatun, yani Allah ka yaye mana, ka kankare mana zunuban da muka yi. Kun gane? Hittatun, ka kankare mana zunubanmu. Idan kuka yi haka, nagafir lakum khatayakum, duk laifukan da kuka yi ba zan yafe muku. An gane?
Na'am.
Fadarabahu, da ya bugi dutsen nan, fanfajarat.
Sai wannan in shakat wa salat, sai ga dutsen ta ɗan ƙofa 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 ta tsatsage, sai ga ruwa na gudu na ƙofa. Kun ga rahama Allah? Kulli yawm Allah yana mutane rahama nau'i daban-daban. Sai ga ruwa suna zubo min, sai suka yi isna ashrata aina, sai suka yi ƙofa ko idanun ruwa 12, idanun ruwa 12. Su daman dangi 12 ne, sai aka ma kowane dangi wato hanyar ruwansa. Shi sa Allah ce kad alima kullu unasin mashrabahum. Kowace ainihin dangi cikin sibtu wannan jikoki ne, in ka koma 'ya'yan Yaƙub su 12 ko? To kowanne ai ya jika, kowanne na da ainihin intisabi da nashi. To sai aka ma kowa hanyar ruwa yadda ma ba faɗa. Aka ce ga ruwa can ku je ku sha. Kun gane ko? Allah ya buɗe musu wannan. Shi ta ce kad alima kullu unasin mashrabahum, ay mawdi shurbi, inda za su sha ruwa. Wala yushrikuhum fihi ghayru, wani su ba zai tarayya a wajen shan wannan ruwa. Wa sababu yani tafarruquhum 12, dalilin da aka ce su 12n can, anna aulada Yaqub kanu kadhalika, ƴaƴan annabi Yaqub su haka su 12, wannan ya haihu, wannan ya aka jikoki, aka tafi. Wa kullu sibtin yantami li wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin jikokin yana koma ma ɗaya daga cikin yaran can 12. An gane? Sai kowanne ya san inda zai sha ruwansa. Muka ce kulu washrabu, ku ci kuma ku sha, min rizikin lahi, daga abin da Allah ya azurta ku. Yanzu ba Allah ne ke mana ruwan sama ba? Duk abin da muke gani, wa ya fiddo su? Eh? Allah. Yanzu ruwan nan da za a yi yanzu, a yi ruwa mu haƙa ƙasa, mu yi rijiya, wa ya ɓoye mana ruwan nan a ƙasa ne? Allah. Ku ci ku sha, amma ga sharaɗi ɗaya, wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Kada ku tafi cikin ƙasa kuna masu barna. An gane? Abinda Allah bai so ka ci arzikinsa ka je ka yi barna. An fahimci wannan ko? Duk abin da za ka ci arzikin Allah ne. Duk abin da ka gani, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da ku gani gare ku, daga ina ta fito? Daga Allah. Don kar ka yi amfani da ni'imar Allah ka saba ma Allah. Ranar duk Allah ya waiwaye ka, za ka ga halin ka shiga. Mu yanzu dai mun gani a nan arewa. Mun gani. Na sha gaya mana a darussan mu nan wurin. Yau mu waye gari, akuya ta fi ka daraja. Akuya. In kuma ka ce akuya ba ta fi ka daraja ba, na ce a gwada. Eh, a gwada, a sake ku je daji a ga mai dawo. Gogo, ku shiga daji tare da akuya, a ga wa zai dawo cikin ku biyu. Kaga awaye gari cikin matsala. Yanzu ka diba mace da ke da hurumi da irin girma, a ko da can da ake cewa ga iskanci, idan an zo gida aka iske matan aure, 'yan iskan nan sai su kafa kafa da ita. To amma yanzu tana da aure, za a kama ta a fidda ita daga gidan mijin, gaban mijin, da ciki ma a fidda ita. Ku diba wannan musiba. Ku diba wannan musiba. Ashe saba ma Allah sakamakon bai da kyau. Idan ka ta kuka cewa ai wani security security ne, babu kaza, babu kaza, na gaya mana idan kowa ya zama security, wallahi ba za mu kawo da shi ba, sai dai ma ya karu.
Wanda za ka ce mai security ne je duba can ya tsare can. Ɗan kuɗi kaɗan za a bashi ya ƙyale a zuwa kamun kuma kaci a kuɗi. Kawai duk mun ƙyale Allah, Allah tsare. Sai ce mene gaba?
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To ku biyo dai ku ga irin yadda mutum yake. Yanzu ana ba ku labarin wa'yansu ne don ku auna da ku. Allah ce ga wani labari da yi wa'yannan dai mutanen bani Isra'ila. Wa in qultu, ka ambata yayin da kuka ce ya Musa, haka kuka ce kai Musa, annabi ce ne ba tarbiyya. Lan nasbira ala da'amin wahid, kai mu abinci guda ishe mu. Menene abinci guda? Ana kawo su ɗan shila soyayyu da kayan ice a ba su kabaki daga sama, da sun ji yunwa sai a kawo daga sama. Filet, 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 ‘ya'yan shila soyayyu da ɗan kayan ice da waye sai a kawo mutum. Kowane mutum sai ga fakicin shi an ba shi. Haka ake, babu zancen noma, ba zancen kasuwa, kawai kowa ya ji yunwa can sai ga fakicin abincin shi ya su. To da yake mutum ta kadari ne, shi ne na suka zo ce Musa da mu abinci guda ya buɗe mu kaji. Mu ya ishe bawar Allah. Kulli yau sai a kawo wannan shi da kayan ici da wani mu abu da kaɗan da ya ishe mu. Mu ba za mu ƙara haƙuri ma da wanda ba ya ishe mu. To ya kuke so? Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. Mu abin da muke so ka roƙan mana Ubangijinka. Muna son noma ne. Da kai ka san dai babu abin da jahilci bai kama. Yanzu wanda ake kawo mai kaya irin wannan kabaki mai daɗi, wai ya ce shi na son ya tafi gona. Gona. Bari ku ji abin da suke ba. Yanzu ka ga yadda kake gani, in mutum ya rasa Allah, ya rasa addini, ya sai rasa hankali. Yanzu ba gani yara, da mutum sai ya nemi sutura ya sa daidai, kaga mai hankali ke. Amma da kuɗin shi je siye suturar da wandon shi, duwawun shi ya zubo ƙasa. Nan ya kece, can ya kece. In an tambaya cewa wannan sunan shi kirezi, to shi ba kaga kirezi. Eh, kirezi, kirezi wani. Allah rawa da ba da. Eh, ba da kai kirezi, kaji, la ilaha illa tir. Isa bala ne yake ci a jununu kunu. Eh, hauka kala kala ce. Ko kaga wata kalan nan. Da mun can yara da kaga yaro zai ce yaya wannan ka duk faci. Wai wannan faci mu kuma shine gado. Duk an yayi kyan nan an balle can, An ɓalla nan duwawu. To kaga bacewa ke. To sai gashi nan su kuma. To me kuke so? Ga ya ma Allah. Yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha. Ga ya ma Allah ya ba mu dama abin da ƙasa ke fitarwa na daga ainihin wato ganye, ayyukan ganyenta, su alehu, su lotus, shi muke nema. Kaji muna neman irin wayan. Waƙi sa'iha, muna son kankana, mu ringa noman kankana. Wa fumiha, a ba mu alkama. Wa adasiya, da adas mai kama da ganye ne wani baban shi sosai, an gane. Wa basaliya, da albasa. Ba kawai abin da suke so, shi suke so. Duk idan mutum yana jahilci ko kana neman ya huta, wala ba zai huta. Ku gane? Eh, in dai jahili ne, in dai jahili ne, ko kana so ka samu mai hanyar hutu, to ka nemi jidali da kanka. Sai Musa ya ce musu, qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Wai shin ku wani irin mutane ne? Za ku nemi musanya, za ku nemi musanyan abin da yake kaskantacce da abu mai kyau na alheri? Ashraf, kuna zaune ba ka yi dauɗa ba, cikin tsafta, a kawo ma abinci neat a baka ka ci da girma. To shi ne ku kuke so, wai abincin da za ka ma ne sai ka cire riganka, ka je gona kana tsara, ka yi zufa, ka lalace, sannan ka ci. Wani irin tunani ne ke gare ku? Haka Musa ke ce musu. To sai suka ce, Musa kai, mu ba abin nan da muka ce shi muke so, a ba mu abu, a ba mu abu. To ce ihbidu Misra. To in shi kuke so, sai ku bar gari. Kun gani? Ana noma cikin birni ne? Yanzu ɗan Kaduna san noma? A ihbidu Misra, ku bar gari. A yanzu tun da kun ja maka ku ji daɗi, sai ku bar ina cikin gari, sai ku koma daji, ƙauye. An gane? Domin nan wurin babu ƙasar noma. Nan ga ku an kawo ku gidaje da benaye, ga gidajen nan an ba ku, kun gaji dukiyar da ke ciki, a kawo muku abinci lafiyan ku lau. An kashe duk Fir'auna da mutanensa, yanzu gidajen ne kawai, sai dai ka zo da makulli kawai ka buɗe, duk abin da ke cikin gidan naka ne don duban su. Ku diba wannan la'a. Su Fir'auna ne dama adda gidaje, to an halaka su. Yanzu ku shiga gari, in kun shiga gari duk abin da kuka gani naka ne kawai, babu zancen wai yanzu na waye. A babu. Ka shiga ka buɗe ka zauna, gidanka ne, arzikin da ke ciki ka ci yadda ka so, sannan ka maka abinci ka baki. To wallahi mu ba mu so abin a gona muke so. Sai dai to ku tafi cikin ƙauyuka, fa inna lakum ma sa'altum. Abin da kuke roƙo an ba ku. Sai ku je ku yi noma. Allah ce shine sai suka fita wannan kenan, wa duribat alaihim dhillatu, sai muka buga musu kaskanci. Zillu wal hawan. Kaga mutumin da yake cikin riga, in zai noma da cikin babbar riga da kwalliya da hulan zai noma a haka? Sai yaya kuma? Sai ya tu. Kaga kaskanci ya zo. An gane? Kaga sai ya tuɓe. Sai ya tuɓe sannan ya yi noma. Kaga rigar mutunci an me? Idan ka ƙyale addini, to duk abin da zai baka girma ba za ka san lokacin da ka cire shi ba, ka ɗaura na banza. An gane? Ba ka san ka cire ba, Ka ɗora na banza. Ka ta wahala, ka ta wahala. Eh, yanzu ko wace mutane da muke maganar biki, inda duk kai bikin addini sai da a ce maka ai na wayan na ustazai ne na musulunci, ko ba ka ba ne? To amma in baka yi na wannan ba, duk yadda ka kashe kuɗi, ka gama kashe kuɗi, ka yi wahalar kan, idan mutanen nan sun zo da wani ya ce ka ai wani fa an yi biki, sai wani ce wallahi da ka zo na wajen wani. Ma'ana wannan da aka kenan ba komai ba, kaji sun ci banza. To Allah ya sai muka buga musu wannan kaskanci wal maskara, sai muka buga musu asalin faka. Kowa da ka gan shi, duk manomi ka gani ai za ka alamar mai talauci, don rigarsa ba mai ba mai kyau, ya rataye fatanya, ya yi kaca-kaca, da yana ko rigar arziki. Saboda mene? Saboda ya saba ma Allah. An ce wata rana Hassan jikan Annabi alaihi salatu wassalam ya hawo doki, ya yi kwalliya, daman ga kyau Hassan. Idan ka ga Annabi ka ce kaki aka yi, don da Annabi da shi kamannin ya wuce. Tas ga kyau, ya yi kwalliya, ya hau doki, yana yawa cikin Madina. Sai ga wani ba Yahudi ya dawo daga gona, ya busu-busu, ya rataye fatanya, rigar ya yage, a gajiye. Sai hango Hassan, sai ce Hassan ɗaya, ai annabin mun ji abin da yake cewa, ya ce a duniya sijinul mu'min, duniya kurkukun mumini ne, wajen kafir, aljannan kafir. Yanzu ina so in tambaye ka, wai in ji bai huɗu, yanzu yadda kake a haka, yanzu kai ke firzina a kurkuku, yadda nake a haka, ni yanzu nake aljanna? Kun gane? Kalli kanka yanzu, kai yadda ka fito ɗin nan, ka yi daidai da maganar manzon ku ne? Kana cikin kurkuku ne? Ni yadda nake yanzu a hakan nan, ina cikin aljanna ne? Da kyau. Sai Hassan ya ce eh, haka nan ne, yadda kake kana aljanna ne, yadda nake ina kurkuku. Domin da ka san abin da Allah ya tanadan mini na mumini na girma in na shiga aljanna, da ka tabbata a halin nan da nake yanzu suna na a kurkuku nake. Kai kuma da ka san abin da Allah ya tanadan maka a wuta, da ka tabbatar yanzu kana cikin ina? Aljanna ne. Babu rigan girma ba rigan musulunci, kowa ya ƙyale ya wulaƙanta. Kun gane? Allah ya buga musu talauci, ay asaru faqr min as-sukun wal khiz. Sai ga sunan da mutum gashi ya tabo, babu lafiya, babu ƙarfi, ya gaji, wal khiz da kaskanci. Fa hiya lazimatun lahum kullu yawm, cikin wannan ciki, wa in kanu agniya, ko da ko mawadata ne, ko da manomi mawadaci ne, in ka gaba kawai ko mun wadatan shi, in ka gan shi ai za ka kamar bai da wadata ko eh, saboda alamar wannan noman kaskanci ya masa yawa. An gane wannan ko? Allah ce wa ba'u, sai suka dawo bi gadabin min Allah, ga wancan kaskanci kuma ga fushin Allah, saboda sun saba ma Allah. Ashe za ku shiga cikin bala'i in kun saba ma Allah, kuma kana ba bala'in kaɗai ba ne, kuma Allah na fushi da ku. Ba'u bi gadabin min Allah zalika, wannan irin kaskanci da aka buga musu ko fushin Allah, bi annahu shine azab wal ghadab, bi annahum dalili da yasa Kanu yakfuruna bi ayatin lahi, sun kasance suna butulci, suna kafircewa ayoyin Allah. Allah ya baka ka mai butulci, ka kasa gane dalilin ka gode ma Allah. Wa yaqtuluna nabiyyin, kuma suka zama suna kashe annabawa, domin duk wanda zai gaya musu gaskiya sai su ce mishi mai laifi ne. Yanzu da ka zo kana karatu ko kana bayani, wani babba zai ce ai da ni kake. Mun gane? Ni mu yake zagi. Ba zai ga wanda ke asalin gaskiyar daga ina ta fito ba. In ma yana cikin laifin ne ce astaghfirullah, a sai ne ce wallahi tallahi da mu yake. Yo, in ma da kai ake, ai an yi da kai. Eh, ko in ma ka ce da kai ake, ai da kai ake yi. Ka wuce ai da kai ne. Waye ya girma addini? Waye sama da addini? Babu. Dole ka mai da kanka kai ba kowa ba ne game da addini. Wannan shine imani. Suna kashe annabawa bi gairi haqq, babu wani gaskiya ka ji. Ina ma kashe wani annabi zai zama cikin gaskiya da ko kashe malami ina ai zulman bisa zalunci. Zalika bima asaw, dalilin wannan saboda irin abin da suke na sabawa na zunubai, wa kanu yaqdun, suka kasance suna ƙetare haddodi, ya tajawazuna al-hadd fil ma'asi, duk cikin saba ma Allah abin da suka sani Allah bai su, za su iya keta wannan doka. Duk wanda bai jin shaye, bai jin tunanin ya keta dokan Allah yadda ya ga dama, to sai ya jira sakamako. Allah ka tsare, Allah ka tsare. Sai ya ce mene?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani da annabawa da suka zo gabanin Annabi Muhammad. Kaga ya imani da Annabi Isa, ya imani da Annabi Musa. Wallazina hadu, da waɗanda suka ce sun tuba, su ne Yahudawa. Wan nasara, da nasara su ne Kirista. Wasabi'ina, da saba'awa su ne ta'ifatun abadul mala'ika, suna bautan mala'iku ne. Gane? Min saba'in ay min dini ila dini yusba'a, shine mahmud bi fatataini wanda zai kayan kan tahir. Gane? To waɗannan ƙungiyoyi guda uku an gane su ko? Da waɗanda suka yi imani da waɗansu annabawan kafin wa Annabi Muhammad, da Yahudawa da Nasara, man amana, duk wanda ya imani minhum daga cikinsu a zamanin Annabi, billahi, ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar ta ƙarshe. Kaga ya dawo ya jaddada imani kenan. Yanzu ya ƙara imani da wa kenan? Da Annabi Muhammad. Wa amila saliha, yayi aiki nagari, bi shari'ati, da irin shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da shi. To wanda yi wannan, falahum ajruhum inda rabbi, suna da sakamakon su a wajen ubangijinsu. Lahum sawabu a'malin fi an, suna da sakamakon ayyukansu da Allah zai ba su. Menene shi? Wala khawfun alaihim, ba su da tsoro, wala hum yahzanun, sannan ba su da bakin ciki. A lahira ba bakin ciki, a duniya lokacin za su bar duniya ba su cikin tsoro. Allah ka sa mu cikin wannan. Eh, kuke kuka ya mutu, shi kuma yana murna ya wuce, ya huta. Ngani? Eh, mai imani ya faɗi ya mutu, wayo Allah wane ya mutu, wayo Allah ya mutu, shi ko yana cewa na gode ma Allah na huta. Kun gani? Ya huta da rikice-rikicen ƙasar nan ba. Ba ya je kwanta layan shi ba. Allah ka samu huta. Eh, sai ya ce mene?
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am. To wazkura ila yau ka ambata ko ku tuna, wazkuru iz akhadna mithaqakum, yayin da muka riki alƙawarin ahidakum bil amali bima fi tawrat, muka ce za ku yi aiki da hukunce-hukuncen da ke cikin littafin at-taura. Wa minhu, daga cikin wannan hukunce-hukunce akwai al-imanu, imani wa baqil anbiya ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Za ku yi imani dukkan annabawa tare da annabi Muhammad. Kaga duk duniya babu wanda ya fi kowa adalci kamar musulmi, ba. Kaga musulmi shine imani da annabi Muhammad, ya yi imani da annabi Isa na Kirista, ya yi imani da Annabi Musa na Yahudawa da sauran annabawa. Shi Kirista ya yi imani da Isa, ya yi imani da Musa, bai imani da annabi Muhammad. Kaji matsala. Shi kuma ba Yahudi ya yi imani da Annabi Musa, bai imani da annabi Isa ba. Halo? Wani ne ya fi zama adali? Wanda ya yi imani da dukkan wayannan. An gani? Ashe wannan ya fi kowa zaman lafiya, wanda ya ce annabinka annabi na ne. Eh? Kai ko ka ce annabinka ba nawa ba ne, ai kaga shi ne mai neman rigima. Kun gane? To, mun riƙi wannan alƙawari, wa rafa'na fawqakum tur, muka ɗaukaka ainihin dutsen Turu akan ku jabal, iktala'nahu, muka tumbuke shi min aslihi, daga tushensa, alaikum, lamma abaitum qubuliha, lokacin da kuka ki amsan wancan alƙawari, sai muka babbako dutse muka yi sama da shi. Sai kuka dutse na haka, sai muka ce khudhu ma atainakum bi quwwati, ku riƙe abin da muka zo muku da shi da riko mai kyau, riko na ƙoƙari, riko na gaskiya. Wazkuru ma fi, sannan ku yi aiki da abin da ke cikinsa, la'allakum tattaqun, ko kwa kare kanku daga azabar wuta, ko ku kare kanku daga saba ma Allah. Wannan sai aka yi nan ba tsoro. Me faru kuma ila yau?
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Bayan wani lokaci da kun karɓa da kuka mun ɗago wannan dutse kanku, ana nan sun mata wallaitu, sai ku ƙara komawa ku ba da bai, yani a arabtun, kuka ce ba ku yadda ba kuma. Kun gane? Yanzu da yawa ba a ganin wani in yanzu bai da lafiya ne ya kaji ya masa lati koko Allah akbar, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, ya yi salati, ya ga mutuwa ko da ya matsake sai kuma ka gan shi yayi ko ba ka ake ba? Da ya zama bai da lafiya da Allah sanu yawa, Allah ba mu lafiya kaji sai kankan da kai saboda bai da lafiya. Haka nan in talauci ne ta dabaibaye mutum, sai ga mutum ya tafiya sun yi sumi kamar mahaukaci, amma haka shi lau yana samun kuɗi sai ga bacci. Haka biya mutum kenan. Haka nan wani mulki ne, kafin neman mulki za ka gan shi bo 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 masallaci, yawwa mu ne nan masu harkar addini, mu ne nan masu harkar addini, yawwa sai gan shi shiga nan ya fita nan wurin, ya za a mamaye masallaci na fenti, e fenti a bani kuɗi kaɗan. Me yake so? Yana samu ɗan shi Kan ɗabi'a ta mutum, ɗabi'a ce ta mutum. To summa tawallaitum, kuma sai kuka ba da bai. Bayan wani lokaci ku ƙara juyawa da baya kun samu lafiya. To Allah ya ce, min ba'di zalika, bayan wannan alƙawari da muka yi da ku, ku ba da bai. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Lahi bancin falalan Allah da rahaman Allah da yi akan ku, la kuntum min al-khasirin. Da ku kasance cikin masu hasara, yani haliki, halakakku. Me muka fahimta nan? Ashe da yawa ba don Allah ne ya juyo da gafara da rahama gare mu ba. Kamar da muka ambata ne, wa'ancan zunuban da muka yi wancan lokaci, Allah sai kashe mu gaba ɗaya kan. Ko Allah ce condemn, an gama da mu. To in ya gama cewa ya ce ne, wane ya yi zunubi kaza, ce halakakke, ku jefa cikin halakakku, ba gama ba. To amma sai Allah ya ƙyale mu. In ma an yi ne sai Allah ce mala'iku, kar ku rubuta, kar ku rubuta ya yi zunubi. Ku bari, ku jira, ku ba shi awa 24, ko zai tuba. Allah. Ku ba shi. Ko ya tuba. Amma da ya yi aikin alheri, sai cikin da gaggawa ake rubuta. Ya yi aikin alheri. Amma in ya yi sabo, sai Allah ce kar ku rubuta, mala'iku, ku tsaya, ku tsaya. Ku jira ku ga ko zai tuba. Shin wannan Allah yana son mu shiga rahama ko bai so? Allah ka sa mu cikin rahama. Allah sa mu shiga cikin rahama. Allah sa mu gane wannan mu ma. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Idan ko ba ku gane ba, ga misalin za ku gane. Kun yi zunubi mun ƙyale. To ga wa'insu nan. Walaqad alimtum, haƙiƙa kun san labarin allazina atadaw minkum, waɗanda na ƙetare tajawuzul haddi, suka ƙetare haddi daga cikin ku, fi sabt, an ce kada a yi kamun kifi ranar Asabar. An gane? Bi saidi samak. Wa qad nahinahum anhu. Su ne mutanen Aila. An ce ranar Asabar kada a kama kifi. Shi ne doka. To sai aka zo aka jarabce su. Ranar Asabar sai ga kifaye sun fito sama suna tsalle, sai su yi tsalle sai su tuma su faɗa ruwa. Ranar Lahadi ba kai ka rasa inda kifi ya ɓoye, ko guda ba za a ƙara gani ba. Sai su shiga. Sai daga ce to ba da an ce kan mu kama kifi ran Asabar ba za mu kama ba. Ba za mu kama ba. Amma sai suka yi dabara, aka je aka yi wani ƙaton rami. Ya tafi, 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 ya tafi nesa. Ruwa na bin wannan ramin haka. Can in ya je sai shiga wani guri. Sai kifaye ran Asabar in sun fito suna tuma haka, suna faɗawa haka. Sai su faɗa, sai su bi wannan ruwan, sai su je su faɗa wancan ƙaton rami, sai su taushe su. Ranar Lahadi sai su kwashe su ce, to kaga ba mu kama kifi ranar mai ba. Wai Allah suka mawayo. Ai, wa fa kullu yawmin ta kake gani. Yo to mun kama kifi ran Asabar ne? Ai cewa aka kama ran Asabar. Amma sun yi tarko. An gane? Sai suka kame su ran Lahadi. Wannan abin da suka yi kenan. To shi ne Allah ke ba mu labari. Fa qulna lahum, da muka ga irin yadda suka yi, sai muka ce da su, yani umarni a kansu, kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birai, birai, abin nisantarwa daga rahama Allah. Mub'idin kanuha, take sai kowannen sai koma biri, dukkan sai suka koma birai. Wa halaku ba'da salasati ayyam, kuma bayan kwana uku sai aka yi wata annoba, duk Su mutu. Su waɗannan kan wannan saba. Kun ga Allah na iya wannan kenan. Eh? Kun ga misali ko? To kuma ku ji tsoron Allah. An gane wannan ko? Eh, ai ana gaya mana ne cewa kun yi mun yafe, ba don mun yafe ba da abin da ya faru. To sai ka ce to ga misali waɗanda ba mu yafe nan ba. Take muka mai da su birai, bayan kwana 3 muka halaka su. To Allah ce sai mene kuma ya faru ila yau?
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha, sai muka sanya wannan azaba da muka mai da su birai, muka halakar da su, sai muka sashi zama nakala, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. An gane? Eh, shi za nakala, sai muka sa shi abin lura ne, ya zama kowa ya ɗauki izina daga nan wurin. Ka mai da hankali. Allah ya ga dama ya maka haka, ko ya bari sai kana wajen wani sabo ya kashe ka. Kaga wannan shine babu wani hujja. Kana tsakiyar wajen sabon sai Allah ya kashe. Kace ku ɗauko mun kashi lahira. Bai iyawa. To gashi sai muka sa shi nakala, wannan ya zama gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Ibratun mani'atu, abin lura da zai hana kowa mana irtikabi mislu ma amilu, kada wani ya je ya aikata irin abin da suka yi. Shi sa ya ce mishi nakala. Kar ka ga kamar Allah ya ce kaza, kai isgilanci da dabara idan gana maka. Yanzu kaga caca da Allah ce kar a yi, sai a fito da shi ta wani hanya daban a ce mai pool. Kaga ka kame da pool. Pool aka ce ko fool kenan.
Ko Bet Naija.
Sai a yi dabara, sai a canza masa suna, sai a canza masa salo, sai a tura maka. Sai ka tafi, sai kana samu, kana ta samu, kana ta samu. Ka ce ai harka ce. La, la wallahi. Ya tara. Allah ce sai muka sashi ya zama lima baina yadaiha wa ma khalfaha. Mutanen da ke zamanin su da ke waɗansu garuruwa sai su ce wancan gari ga abin da suka yi, ga abin da Allah ya musu. A wa'azi ne ko ba wa'azi ba ne? Wa ma khalfaha, mu ne ga mu. Yanzu ba sai mu ce mu karanta ba, mu ce ga waɗansu sun yi wani hanya ga da Allah ya musu, mu ma sai mu ɗauki mai hatara. Amma sai ce wa mau'izatan lil muttaqin. Me yasa ka ce mau'izatan lil muttaqin ba an yi nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha? Saboda ba kowa ke amfana da wa'azi ba sai wa? Sai ma tsoron Allah. Shi ya sanya aka ambaci muttaqina wa khassu bi zikri li'annahum muntafi'un biha bi khilafi ghairi. An ce wa mau'izatan lil muttaqina, tana yiwa wancan ya ji labari ya ga yadda aka halaka. Yanzu ba a gani yadda mutanen mu suke, yadda kuke cin abincin da kuke ci babu hankali, haka nan za a ga kuma babu da hankali. Eh, yanzu ba a ganin kaji a garkar nan, kaga kaza ƙato ba ta da hankali. Yanzu kaza a garkar in ka tara su su 100 a nan, ba ka buƙatar ka ɗaure su, duk za ka yanka su. In ka kamo guda kana yankawa, ɗaya ma zai zo ya zo koto, za ka sha wuya. Ba haka mutane yanzu masu ba su yi ɗaukar aya. Yi za ka ga wani an tafka wani abun nan, an ce wane mai kujera kaza ya mutu. In siyasa ne har ila yau ba wani zai ɗauki wa'azi ba sai murna, kuma sakarcin can, bori, tsafi, wane ne, tsiya, duk sai an yi don a koma wancan kujerar. Ko kaka ya taɓa zama wa'azi? Bai taɓa ba.
Me yasa? Saboda abincin da kuke ci yana tasiri jikin ku. Shi za ka ga Yahudawa ba sa cin kazan nan. A ba su ci. Su suka yi amma ba su ci. Yau ya za su yi su ci? Su zama wawaye. Duba ganin wani ga mutane tula-tula ma duk ba wayo. Ka ɗauko kazan gida mana ka gani, ka kai mata raruma za ka kama ta, in ta tsallake ta hau katanga ta tsallake, dawowa za ta yi? To ina tana da hankali. Ku gane? Amma ga wannan bulaliya ta katuwa amma ba wayo. In ka ajiye ta, wai wuf sai ta ce, in kana ma kama ta tana shurar ka ne. Kana kamo ta ka danne ta yanke, sai gudan ma ta matso, ko ta zo ta yi koto, ko ta zo cin abinci ne shi ta zo koto ne ita ma ta mutu. Don haka ba za su ɗauki wa'azi ba. Abin da yasa ba za ku ɗauki wa'azi ba saboda mafi yawancin abincin da kuke ci yana tasiri a jikin. Kuma Yahudu sun gane wannan karatu. Ƙwarai kuwa. Ina ba Yahudi mai ci. Ai ba mahaukaci ba ne shi. Mu nan da ga mu ne ake ba mu ci. Sai wayancan ƴan uwanmu Larabawa su ma shashashu ne wani zuci. Ni za ki ga sa kashe kansu ko gane ba. Ko in ka kashe kashe ba can suke ta yi ba su ma. Saboda sun fi kowa cin kazan su ma. Ita ce mana. Yau mu nan wurin ba dai ma ɗauka ɗaki ba ne guda nawa muke ci. Talauci diya da bai mu nan. In an ce wai ka ci kaza, in an yanka kaza ku 20 da gidan ku fike baka ci. Amma ka zo Saudiya ga mutum an aje mai kaza shi ɗaya. So mutum ya haka ya bibiga ya bibiga, ko ya ishe shi, ya haka ya ci ya dan tashi, dan kyanwa ma wannan ma ta fi ka daraja can. In aka ba ta haka, ko ya ishe ka. Su kawo nan su gani mana. Allah za mu gani. Wato Allah ne kyauta ba. Idan ba ka fahimta al'amura sai ka kashi gurin dace. Allah za mu dace. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟
Na'am.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To sai wani kes kuma har ila yau Allah ya kawo don misali su koyi hankali. Wannan wani bani Isra'ila ne, tsoho ne, ya manyanta ga dukiya mai yawa, amma bai da ɗa, sai dai 'ya'yan kawunan shi. Sun ƙagara ya mutu, ya ƙi mutuwa. Kaga dai irin namu ne kenan. Sun matsu ya mutu, wai su yi gado, sai ya ƙi mutuwa. Ranar shekar sai sun kwata masa yadda za a yi kuma kashe shi. Sai ku gado. To da suka kashe wanda ya kashe, maimakon ya bar shi nan sai ya tura ta wajen ƙofar gidan wayansu. Ma'ana kamar hanya ne nan wurin. Sai ya sa ta a nan wajen tsakiyar hanya. Kaga aka kasu gane waye kashe. Mutanen nan ne suka kashe ko mutanen nan suka kashe? Iza la ce wa in qataltum nafsan fadara'tum fiha. Kuma ne ko? Sai kuna ta wannan jayayya, ana ta saɓani, wanda kowa na so ya tunkuɗe hakkin kashewa a kansa. Ba ni na kashe ba, wani ce wallahi kai ne, ba kai ni ma wallahi ba ni na kashe ba. To wannan rigima sai ya ɗebe su gaba ɗaya. Aka ce to a je wajen Annabi Musa. Musa ga gardama, an kashe wani. Wa ya kashe? Ba mu gane ba. Ka roƙan mana Allah ya bayyana mana wanda ya kashe wannan mutum. Waɗanda suka kawo kukan su suka kashe shi. Kun gane wannan? To da aka zo wajen Musa sai ce, da aka ce wa qala Musa li qaumi inna Allaha, yayin da suka zo wa qarqatala lahum qatil la yadri qatilu wa sa'aluhu an yad'u Allah, suka ce ka roƙan mana Allah ya bayyanahu lahum, fada'ahu, sai Musa ya daga hannu ya roƙi Allah.
Sai ya ce inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. To kaji da ke bin umarni. Ce Allah ya umarce ku ku yanka saniya. Saniya. To menene alaƙan saniya da wannan da haka? Kaga na jaraba addini ke ko? Addini abin da ake ce maka musulmi mika wuya. Ka san dalili, baka san dalili ba, ka miƙa wuya. Ba dole ka san hikiman komai ba. Amma cewa sai na san dalili, to dan taurin kai kenan. Daga nan zaka bace. To Allah ya ce ku yanka saniya. Wannan san wahida guda ɗaya ce min al-bakar. Wal muradu bakaratul mubham, ba a ce ga irin ta ba. An ce ku yanka saniya. Kaga duk wanda aka kama ba sunan saniya ba? Shikenan, kama huwa fi amin fi zahir siyaq, inna la ya'murukum an tazbahu bakara. Haka ya zo. Fa kanu yukhrijuna min al-uhda bi zab'i ayyati bakara. Wannan abin da aka umurce su, in suka kama kowace irin saniya suka yanka yayi, kama fil hadis. Lakin tarattaba ala ta'annutihim naskhul hukm, sai zama taurin kansu neman ƙure, sai zama ana shafe hukuncin, hukuncin na ƙara nauyi, yana ƙara nauyi, yana ƙara nauyi. Da mu kana tambayan, da mu hukuncin na ƙara nauyi, yana ƙara nauyi. Kamar da za mu gani. Sai zama hukuncin ya tashi daga hukumul awwal ya tafi bisani wa sani bisalis tashdidan lahu. Kowanne ƙara musu tsanani yake. Tashdidan alaihi. Lakin la ala wajhi irtifa'al hukum, ba ɗaukaka hukuncin ba mutlaq bi kulliya, hukuncin na nan sai dai yana canza kamanni ne daban-daban. Bal ala tariqi taqyidi, sai dai ana cewa iri kaza, iri kaza, iri kaza, kamar da za mu gani. Wa taksisi shay'an fa shay'an, ana cewa ana kebantar da nau'in da ake so, nau'in da ake so, sannu sannu sannu. Wa zakara al-qissatu li tanbihi al-auladi, don a faɗakar da wato ƴaƴa, Allah yattabi'u tariq aba'a, kar ku bi hanyar wa'yancan iyayenku. In an ce ku yi kaza, ku je kai tsaye, kar ka tsaya dogon tambaya. Malam, ayi tarawih ko ayi saukan Qur'ani, to kaga ka ja tsiya ko? Waye ce kai za a yi tarawih raka'a 11? Malam, saukewa za mu yi. To ka ja mutum. Za a yi tarawih raka'a 11. To shi kenan, alhamdulillah, alhamdulillah, raka'a 11. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allahu akbar, assalamu alaikum. Mun yi 11, an yi ko ba a yi ba?
Allah saka da alheri.
To ka je ka yi tunu-tunu. Eh, za a yi sauka ne. To waye ce? Sallan ka koro na masallaci. A to ba ka ba ne, ba dole ba ka koro ni. A kaza kawai ka je ka dan an huta. Kaga wani annabi ya ce Allah ya umurce ku da yin hajji, ku yi hajji. Sai wani ya ce ya Rasulallah, a fi kulli amin, ko wani shekara? Sai annabi ya ƙyale shi. Haji ko wani shekara bai tambaya. Yau da mun sha mutum da ne yanzu ai ko yau wanda ke su suna can Maka da Madina ne ko za su yi saurin koma su je su koma. Inda annabi ya ce eh ko wani shekara, ai mun sha mutum dali. Da haida kullum muna hanyar Maka kafin mu dawo wata har Maka kuma ta ƙara zuwa. Duk mu mutu a hanya. An gane? Tone-tonen abin da aka ce ba. To duk irin waɗannan su ne suke rusa addini, su rusa hikima. Kar ka yi abin da ba ce. An gane?
Wa sakata an ashiya, Allah ya yi shiru game da wayansu abubuwa, rahmatan lakum, tausayi ne gare ku, gaira nisyani, wallahi ba dan ya mance ba ne, fala tasalu anha, ku yi shiru, kada ku yi tambaya. An gane? To daga nan sai ka zauna lafiya. Shi za shi kaga ko tambaya ne sai an koya maka tsarin tambaya. Allah sa mu dace. Kuma wannan aya ina ganin kamata ma mu tsaya nan, saboda wannan tun daga nan ya tafi har baya ne. Don mu ga irin yadda rigimar yake. Sai darasin mu na gobe da rayuwa na za mu tsaya insha Allah ta'ala. Mana tambayar da yake malam, taimake malam da menene? Salam, Allah taimaki malam da mu baki ɗaya, ya tsare imani, amin. Malam, menene hukuncin azumi na kasance in dai ina azumi zan dinga zubar da yawo? Azumin ka na nan lafiya lau, wataƙila ba ka da lafiya ne ko in ya ta zub da yau ai bai da lafiya ne, amma azumin shi yana ko yau din ya haɗi ai ba laifi ba ne. Kun gane? Sai nemi magani. Wani sukan ce ulcer ne. To wata rana muna zaune da abokaina mu uku, sai ɗaya menene zaɓensa ya faɗi. Zaɓe ne ko menene ya faɗi da ƙyar aka gani, to ko zobensa ne. Ya faɗi da ƙyar aka gani, ko ƙanin ɗayan abokinmu ne ya zo gurin, sai ya ni shi kuma ne zobe mai zoben, ai rubutun ne bai yi kyau ba. Buɗan bakin sai ya ce, "Abdullahi, ba ka da imani, ƙaninka ya fita ya fi ka imani." To jin haka malam, ni kuma sai na watse shi cikin jama'a inda aka yi abin. Yanzu abin kai ba ma neman juna ko sai dai a hanya, wato mu gaisa. To na dai gane ma'ana gaba ya shiga kenan ko tunda ya wace shi. Allah sa su haɗu ko ai shi ya faɗi ya wace shi. Wace ko ai bai da kyau ko Allah daidaita su. Ya yi ƙoƙari ya yafe mishi, an gane ko wani ya sulhunta su. Malam, menene hukuncin mai yin askin banza, kuma akwai aya ko hadisi da ya hana yin askin? Eh, akwai, in dai askin banza ne, tunda an ce wala ta'awanu alal ismi ko wal udwani. To in wannan askin ƙetare haddin shari'a ne, karkai. Yanzu kaga Saudiya, in ka zo Saudiya, komi yadda ka kai ka ce aske mun gemu, sai ce maka haram, kuma ko da bai da gemu shi mai aski, in ka ce aske mun gemu sai ce haram, ba zai aske ba, ko mai ko za ka bashi. Kun gane? Domin haramun ne yin haka ne. Saka mai yin wannan aski na kafiran nan, kaga bai da amfani ko? Domin wanda shabaha bi qaumi. Kun gane ko? Ka nemi kan kafiri ka rasa kan kuma za ka koya. Kai ka kalli kan wanda bai kaunan Allah da manzon Allah, ka ce wanda abin nan mai aski mai damun kaina irin wancan. Allah tsare mu. Allah tsare mu. Allah sa kanmu ya kan irin kan Annabi Muhammad, irin kan sahabban manzon Allah. Kun gane ko? Wannan shine alfaharin mu. Allah sa mu dace. Dan ne za mu tsaya.
Ubangiji Allah saka da alkhairi. Allah ya biya da gidan aljanna. Allah ƙara mana fahimta. Eh, yawa ko malam liman bai da lafiya bai zo ba, ce ya zo da ko to Allah ya bashi lafiya. Da sauran yan uwa musulmi marasa lafiya na asibiti da gida, Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da suka rasu da malamin, Allah ya gafarta musu. Malam Allah ya ƙara mishi basira tare da Allah. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Allah sa a cikin mizani. Allah ya ta fahimtar da mu wannan karatu. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين ورب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.